Magana ta ƙare, Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai miƙa sunayen ministoci ga Majalisar Tarayya a makon nan da muke ciki. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a wannan makon Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai aika sunayen ministoci ga Majalisar Tarayya domin tantancewa. Sannan kuma wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta ce tsakanin ranakun Laraba da Alhamis ake tsammanin sunayen ministocin za su isa majalisa. Sannan kuma kwanaki 10 suka rage wa Shugaba Tinubu ya naɗa ministoci bisa la'akari da dokar da ta baiwa shugaban ƙasa kwanaki 60 bayan hawa kan mulki. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shirya tura sunayen ministocinsa ga Majalisar Dattawa a makon nan, matuƙar ba a samu sauyi da ka iya kawo cikas ba. Wasu majiyoyi masu ƙarfi daga fadar shugaban ƙasa sun nuna cewa tun da jimawa Tinubu ya gama tsara ministocinsa, amma an samu wasu sauye-sauye daga baya. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa wata majiya a fadar shugaban ƙasa wacce ta nemi a sakaye sunanta ta shaida cewa tuntuni da daɗewa aka gama rubuta sunayen ministoci, amma daga baya shugaban ƙasa ya yi wasu sauye-sauye a wasu jihohi. Muna tsammanin za a tura sunayen ministocin ga Majalisar Tarayya tsakanin ranar Laraba da Alhamis, matuƙar ba a samu wani ci gaba da ka iya kawo ƙarin jinkiri ba. Ana tsammanin shugaban ƙasa ya naɗa muƙarrabansa kafin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, kuma ina da tabbacin za a tura sunayen ga Majalisar Dattawa a makon nan da muke ciki. Idan ba ku manta ba, a kwanakin bayan nan an yaɗa wasu sunaye da ake tsammanin su ne ministocin, yayin da shugaban ƙasar ya bar 'yan Najeriya suna kintace kan waɗanda zai naɗa. A halin yanzu ana dakon jiran a gani ko Tinubu zai kafa kwamitin haɗin kan ƙasa kamar yadda ake hasashe a wasu sassan ƙasar nan. Sannan kuma dokar ta ƙasa ta tanadi cewa wajibi shugaban ƙasa ya miƙa sunayen waɗanda zai naɗa ga Majalisar Tarayya cikin kwanaki 60 da hawa kan madafun iko. Bisa la'akari da haka, gwamnatin Tinubu ta karɓi rantsuwar kama aiki ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, lokacin da Shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa ragamar mulki ga Tinubu. Sakamakon abin da Constitution ya tanada na kwanaki 60, a yanzu kwanaki 10 ya rage wa shugaban ƙasa ya naɗa majalisar zartarwarsa. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shakkin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mun gode, bisalam.